Ma shaida.
Yawan masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu da muka je, kuma da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Alhamdulillah, mun dai ji wato bayanin da malamin namu yake mana wato dangane da irin abubuwan da yake faruwa, musamman yanda ya kasance irin wannan kau da fuska, ko in ce wato ayyukan da ya kasance cewa ita gwamnati ta samar wanda ya kasance za a ringa yi ma al'umma a ciki sun kasa. Kuma a irin wa'annan yanayi ne ya haifar da har aka samu wasu harsa wanda suke ayyuka na jin kai na taimakon al'umma. Amma ya kasance shugaban ƙasa duk bai ga wa'annan abubuwan ba. A'a, da yake dama akwai wani abun da yake nufi, sai kasance sai ya fito kawai da shari da kuma wa'insu maganganu waɗanda alhamdulillahi a cikin jawabin malam ya ishara akai, kuma kun gani yanda wato aka nuna kuma wanda komai gashi nan a fili yake. To insha Allah za mu koma zuwa ga malam kuma za mu je ci gaban bayaninsa.
Na'am, Malam Abbas, kamar yadda muke magana kan wannan, sannan daga ciki akwai maganar rashin bin doka da ya yi a wancan lokaci din.
Na'am. Haka.
Wala Allah kila ya yi wannan magana din bai san reshe zai juye da mujiya ba.
Mm. Haka.
Wala Allah.
Mm.
Saboda akwai tuhumar mu da irin waɗannan abubuwan da suka dinga yi na cewa ba mu bin doka da oda na waɗannan abubuwa ɗin.
Mm. Mm. Na'am.
Yawa daga cikin wancan magana ɗin tuhumar mu da sunan shi gwamnati cikin gwamnati. Idan muka yi la'akari za mu ga waɗancan mutanen 'yan kudu maso kudu a Najeriya, za ka ga hamma da tutar ƙasar su sun yi kuma sun kakkafa ta wurare.
Eh. Mm. Mm. Ƙwarai da gaske. Mm.
Sannan ma akwai barazana wadda suka yi na cewa a shekara kaza in dai har ba a ba su 'yancin kansu ba zai kasance babu zaɓe a wannan yanki ɗin.
Mm. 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 Haka.
Wato Najeriya bata isa ta turo wakilanta a zo a yi zaɓe ba. Kuma wani abun ban mamaki shine hatta gwamnonin wannan yankin suna cikin waɗanda suke goya masu waɗannan mutanen baya.
Mm. Na'am. Goya bayan, haka ne ƙwarai.
To amma dai da yake shi wannan shugaba ɗin dama gashi nan mun rasa gane ina ya dosa da kuma su kansu 'yan izala ɗin wanda ƙila da waɗannan abubuwan zai je ya juye su kansu ba san inda za su dosa ba.
Mm. Na'am. Haka ne.
Amma dai ko da za a rusa ƙasar ne su a wurinsu in dai za a kashe musu 'yan shi'a to abin nan babu matsala, komai ya masu daidai.
Mm. Na'am. Komai ina haka ne. Komai ya yi musu daidai.
Sannan idan muka tafi akan abin da ya shafi rashin bin doka da oda da suka yi mana magana suka yada wannan kuma a cikin al'umma, za mu ga cewa shugabannin Najeriya duka waɗannan, duka wani mutum da ake cewa shugaba, kama daga sarakunan gargajiya da su shugabanni na mulki na siyasa ko na soja.
Mm. Mm. Na'am. Haka. Na'am. Haka.
Misali, mu ɗauki misali mafi sauƙi shine cewa akwai abin da ake ce ma ɗan ƙasa.
Mm. Mm.
Za a ƙasashen da suka ci gaba za a ga idan an zo wurin abin da ake ce ma wurin juyawa na mota, round about, za a gani za ga kowa a ƙa'idar round ɗin zai je ya shawo ya dawo.
Na'am. Mm.
Mu a doka ce ko to ba wani dalilin zai sa shi mai mulki, gwamna ko soja ko wane ne ko sarki, zai zo baya shan round sai ya wuce.
Mm. Haka ne. Mm. Mm. Haka.
Idan talaka ya zo ya sha sai a kama shi.
Mm. Haka ne. Haka su sun fi ƙarfin doka kenan.
Kaka sun fi ƙarfin doka kenan.
Na'am.
Wani abu yana da ban mamaki a ƙasarmu wadda su waɗannan mutanen lasisin taka doka ke gare su shugabanni.
Mhm. Haka ne ƙwarai da gaske.
Amma in talaka ya taka shi kuma lokacin zai fuskanci hushin doka.
Eh. Mm. Hutun doka ƙwarai da gaske.
To wannan wanda irin abin nan ya za a yi waɗannan al'umma su ci gaba?
Haka ne. Haka ne.
Ka gani ko?
To Allah shiga wata malam, duk da na san kila za ka yi ishara a kai. Amma in ka duba tun daga farko ma irin karya dokar da suka yi wanda suka nuna cewa wato an tara hanya.
Mm.
Wanda ka gani in a ce tara hanya ne, to ai kaga akwai doka da ta tanadar wa wanda ya tara hanya, ko ba haka ba?
Mm. Mm.
To amma sai ya kasance cewa sun fake da wannan da farko don suna cimma, don su ƙoƙarin yawa su cimma manufansu.
Manufarsu. Eh, ai shine kamar yadda nake magana Malam Abbas, su suna da wato kai ka ce tunda babu su a tsarin mulki.
Na'am. Mm. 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 Eh, haka.
Amma kai ka ce waɗannan mutanen suna da lasisi na hawan dokar ƙasa yadda suka ga dama.
Na'am.
Amma shi talaka baya da ita.
Mm. Ba yadda ita.
Idan muka ɗauka muka koma muna nan dai bisa hanya ɗin za mu ga akwai abin da ake ce ma wannan abin nan traffic light ko kuma danja kamar yadda Bahaushe ke cewa.
Na'am. Na'am. Da ne haka.
Wurin idan mutum ya zo bisa mahaɗa guda huɗu akan tsaida shi.
Mm. Mm. Haka.
Wani wuri ma kamar yanzu mu Za ka ga a bisa round about ana sanya waɗannan danjoji ɗin.
Haka.
Amma idan mai mulki ya zo, kama sarkin gargajiya ne, gwamna ne, kwamishinan 'yan sanda ne, wane ne, babu ɗaya daga cikinsu da zai bi wannan abun nan, wannan doka ɗin ya wuce.
Mm. Mm. Wannan doka ɗin. Na'am. Mm.
To balle uwa uba ko mutumin da ake ce ma shugaban ƙasa. Kaga wannan wasu abubuwa ne wanda su kansu suna koya ma mutane ƙin bin doka wadda tsarin mulki da kuma wasu ɓangarora na gudanarwa suka iya tanadarwa domin a samu tsari na abun nan.
Mm. Haka. Mm.
Amma daga ciki sannan na biyu, na uku, duk dai daga cikin wannan al'amuran na maganar hanya, akwai abin da ake ce ma toll gate.
Mm.
Lokacin akwai shi inda a zo manyan hanyoyi za ga an tsaya an biya kuɗi.
Haka. Mm. An biya kuɗi ƙwarai da gaske.
Duka waɗannan abubuwa ne waɗanda waɗannan masu mulki ɗin na farko dai ba su tsaya su biya kuɗin nan, wanda kuma ya kamata su tsaya su biya kuɗin nan, amma ba su biya za su wuce.
Mm. Mm. Haka ne. Su biya ƙwarai da gaske. Mm.
Amma idan wani ya zo da mota ya nemi ya wuce, akwai masu fushi da fushin hukuma suna nan, jami'an 'yan sanda ko mobile ko soja, ana iya fasa mutum glass ɗin mota a wannan lokaci ɗin.
Mm. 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 A sosai. An yi ba ɗaya ba, ba biyu ba.
Lokacin da ke da waɗanda suka ritsi lokacin da ke da toll gate sun san magana da muke faɗi.
Mm. Haka ne ƙwarai.
Kaga wannan wani abu ne wanda yana da buƙatar mutane su tsaya su yi nazari. Me ya sanya su ba za su iya bi ba?
Mm.
Ai ba rai suka fi mu.
Haka ne.
Lokacin da a wasu ƙasashen za ka ga shugabannin ƙasashen su, mutum zai iya gamo aiki ya dawo cikin gari ya yawon shi ba tare da wani ya kula da shi ba.
Mm. Mm. Ƙwarai da gaske.
Sannan akwai ƙasashen da ahsantum, za ga akwai wasu ƙasashe ma da za ka ga shugabanni, misali mutanen da ke da mukami na gwamnoni ko wani abu makamancin haka, za ga suna yawo cikin gari, suna yawo, ko minista ko gwamna suna yawo cikin gari, babu wanda ya damu da su, su je kasuwa da kowa ke mu'amala su ma su yi mu'amalar su.
Kuma baya jin wani haufi. Mm. Na'am. Mm. Ƙwarai. Mm. Mm. Haka ne. Kowa yake zuwa ƙwarai. Na'am.
Amma mu yasa namu ba su yi? Saboda ba su da gaskiya.
Mm. Ƙwarai da gaske.
Kaga duk wannan wasu abubuwa ne wanda sun karya doka da odar ƙasa, shi yasa su kansu ba za su so su bayyana a cikin mutane ba salin alin, dole sai da mutanen da ke ɗauke da makami a tare da su.
Mm. Mm. Haka ne.
To amma idan muka tattara waɗannan maganganun, wato abin da ya shafi danja, abin da ke tsaye da fitilar da ke tsaye da mutum a hanya, da kuma shan shatale-tale, Bahaushe ke cewa, ina jin kusan shatale-tale ina jin ake cewa yawa.
Na'am. Mm. Mm. Mutum haka. Mm. Mm. Haka ne. Eh. Shataletale, eh, haka ne ƙwarai.
Sannan kuma da wancan abin da ake ce mataloki, duka
Mm.
waɗannan abun ƙalubale ne ga duk wani mutum ya nuna mu rana ɗaya da ya bayyana Malam Zakzaki ya saɓa wannan abu. Shi mutum ne wanda yake hana hatta mabiyan shi su zo su aikata wannan abu.
Mm. Haka ne.
Ba wai shi ya aikata ba, hatta waɗanda suke tare da shi mutane ne waɗanda ya tarbiyyantar.
Mm. Mm.
Ban ce maka wai dukkan almajiran malam za su iya suna kiyaye wannan ba, amma wanda ke sama ɗin shine farkon abin la'akari a gare mu, shine cewa tarbiyyar da yake nuna mutum, Allahumma wannan tarbiyya mutum ya ɗauka ko bai ɗauka ba, annabi ma ya yi, wasu kuma sun fanɗare, yana raye ma wasu jefe shi da cewa bai da adalci.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Mm. Haka ne. Na'am. Kuma tarbiyyar da yake nunawa ke. Haka. Mm. Mm. Ƙwarai da gaske. Mm. Haka ne. Mm. Wasu, eh, haka ne.
To kaga wannan ba mu da matsala da wannan idan mu za mu yi kanmu adalci.
Mm. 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 Adalci haka ne.
Yawa, shi yasa ko maganganunmu da muke muna cewa mu muna magana ne da wanda ke shugabannin, wanda ke sama, waɗanda ke ƙasa su waɗannan ba da su muke ba, saboda wani abu ne daban.
Mm. Mm. Haka ne. Haka ne.
To babu inda Malam Zakzaki ya taɓa aikata da wannan.
Mm. Haka ne.
Kamar yadda na taɓa magana cewa motar shi abin nan ko Husainiyan nan ko ma menene, duk abin da ke gare shi duka dai ana bin ƙa'ida ce wadda doka ta ƙasa.
Mm. Na'am.
Idan gini ne za a yi yadda dokar ƙasa ta tanada, hukumar tsara birane da wane ne wane ta jiha ta tanada, za a bi wannan ƙa'ida a je a aiwatar da waɗannan abubuwa.
Na'am. Haka ne.
Saboda haka Malam Zakzaki bai koyar da duk wani almajirin shi sunan wani abu na saɓa doka da oda ba.
Mm. Haka ne.
Idan ka
Mm.
ga wani mutum sunan shi almajirin malam ya aikata, wannan mutumin shi za ka hukunta.
Na'am. Na'am. Kuma shi za a tuhuma.
Wannan ya yi daidai da rashin yawa, shi za a tuhuma. Wannan ya yi daidai da rashin adalcin da mutane ke yi.
Na'am.
Wato lokacin da ni na zo na yi abu ba daidai ba, ya kamata a mujarradi na Mustapha a tuhume ni, ba a tuhume shi an ci ba.
Mm. Haka. Na'am. Ƙwarai da gaske.
Ko ba gane ba? A matsayina na ɗan shi'a, lokacin da na yi abu, to idan za a yi min adalci sai a ce kai me yasa kai wannan, ba sai a ce gaba ɗaya 'yan shi'a haka suke ba.
Haka ne. Na'am. Mm. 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 Amma ana ganin wani abu ne a ce ba kai daidai ba.
Yawa, to shine wannan abin da muke magana kenan.
Shi kenan. Mm. Na'am.
Malam bai tarbiyyantu da almajiran shi, shi bai tarbiyyantu da saba doka da oda ba, sannan bai tarbiyyantar da almajiran shi akan saba doka da oda ba.
Haka ne.
Da haka duk abin da aka ga mutum ya yi wannan, aka san haka ɗin, to ba daga malam ba ne.
Haka ne.
Kila daga ko ajizancin mutum ko kuma wani abu ne na ɗan adam wanda shi dama ya gaji rigima da wasu abu makamancin haka.
Mm. Ya gaji wannan. Haka ne ƙwarai da gaske.
Sannan duka waɗannan abubuwa ɗin da muke ta magana dai kan magana taka doka da oda ɗin nan shine akwai kamar yadda na yi magana cewa sun yaɗa wannan cikin al'umma kuma ya yi tasiri.
Na'am. Mm.
Sun dinga zargin mu cewa muna muzahara muna ciki hanya.
Mm.
Ko ba haka ba?
Haka.
Yanzu ga yan Izala aka nuno, ai su ma bisa hanya suke.
Mhm. Ƙwarai da gaske.
Ka gani ko? Su wannan telu baki da telu baki kiri din, su waɗannan su ne mutanen da suka riƙa fitowa a tashoshinsu suna magana, suna cewa ana amfani da titi, sannan kowa ya zo sai dai ya mutu, wani abu makamancin haka.
Haka ne. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Yadda suke hawan titi haka muke hawan titi.
Haka ne.
Bilhassali ma mu muna da abun nan jami'ai daga cikin Harisawa wanda su aikinsu ne kula da hanya ɗin nan.
Na'am.
Kuma gashi nan ana gani a Abuja idan muna muzahara, kamar yadda 'yan izalan nan ke hawan titi haka muke hawan titi, ba mu da wani bambanci.
Mm. Mm. Ƙwarai da. Mm.
Ka gani ko? Sannan mutanen nan da ke jifa mu da bid'a, wannan bidiyon bancin da ba mu da buƙatar sautin shi, zaka ji duk slogan ko abin nan take da suke haɗa, hatta nau'in wannan rawai za ga bid'a ce da suka ɗauko wurin Shi'a.
Mm. Na'am. Wato taken da suke faɗa. Mm. Haka ne ƙwarai da gaske.
Ai ba a san su da wannan ba ko?
Eh, ƙwarai da gaske.
Al'amari ne wannan hauren Harisa suka ɗauka. So kaga duk waɗannan abubuwa, wato ɗan adam yana ƙoƙarin ya nuna abin nan idan ya ƙi abu, ko da shi yana aikata abin, in ya ƙi wasu mutane, ko da ko waɗannan mutanen sun yi musharaka da shi a wurin gabatar da abubuwansu, to za ka ga mutum ya rufe idon shi.
Eh. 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 Mm. Na'am. Na'am.
Yanzu misali, yanzu ba shugaban ƙasa ba da sauran sojoji da wane ne da wasu 'yan siyasa sun jefe mu da cewa ba mu bin doka da oda.
Na'am. Mhm.
Yanzu ba gashi muna bin abin nan, dokar ƙasa ta ba mu damar mu fita mu hau kan titi mu bayyana ɓacin ranmu ba.
Mhm. Mm, ƙwarai da gaske.
Ami a salin alin ba tare da mun ɓanna ba, mun ci mutuncin wani ko mun zagi wani ko mun je mun fasa wani abu.
Mm. Alif, mm. Mm. Haka ne.
Ba gashi nan muna yi ba.
Mm, ƙwarai da gaske.
Amma yanzu ba gashi barista muka gama fira da shi ba.
Mm, ƙwarai da gaske.
Me yake cewa barista cikin hirar nan?
Mm, mm.
Abin da yake magana, wasu ne aka anso.
Mm. Ƙwarai.
Me yasa za su kama su?
Mm.
Me suka ci masu? Bancin barkonon tsohuwa da na budurwa da suke bin su suna jefa masu.
Mm. Haka.
Kuma dokar ƙasa ta ba mu ikon ta ce ku fito ku bayyana ɓacin ranku ya muku.
Mm. Mm. Ɓacin ranku ƙwarai da gaske.
Amma bisa ƙa'ida, kuma bisa wannan ƙa'ida muke bi.
Mm. Mm, ƙwarai da gaske. Ka gani ai shi yasa ƙarshe ma in an je kotu sai su rasa abin da za su yi.
Sai su rasa, to ai maƙaryata ne. Ka fahimta ko?
To sun ma mai da shari'a wani wasan yara.
Yawwa, saboda sun raina, yawwa, saboda sun raina dokokin ƙasa, sun raina tsarin mulkin ƙasa, sun raina hukumar shari'a.
Kaga shi kanshi abin da barista yake magana kenan. Mm. Na'am.
Duk da yake hukumar shari'a ita ta raina kanta.
Mm.
Amma sun tattaru sun raina wannan kundin tsarin ƙasai wanda ya haɗa kowa, kudu da arewa, gabas da yamma, na wannan wuri da Turawa suka tattara suka kira Najeriya.
Mm. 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 Haka.
Ko ba gaba?
Mm.
To waɗannan abubuwa ɗin daban mamaki yadda mutane za a jefe mu da wannan magana na karya doka da oda, amma al'ummar Najeriya sai da wannan abu.
Mhm.
Baka da wani shugaba
Mm.
mai mulki, kama daga gwamna ko wa shugaban ƙasa,
Na'am. Mm.
tunda ba zan tattara duka masu gudanarwa a Najeriya in ce ba su bin doka ba, ba zai yiwu haka ba.
Eh, a ce eh haka ne, eh haka ne ƙwarai ba zai yiwu ba ƙwarai, ƙwarai da gaske.
Yawa, akwai waɗanda khalisan liwaje illa suke ma ƙasar nan hidima.
Mm, ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai da gaske suna hidima ne tsakaninsu da Allah.
Yawa, saboda babu yadda za su yi, an riga an fi ƙarfin su.
Mm. An fi ƙarfinsu ƙwarai da gaske.
Shi yasa dole akwai mutumin da har ya gama aikin gwamnati shi naira bai taɓa ɗauka ba, kuma yana cikin gudanarwa ta ƙasa.
Kuma a ko'ina za ka same su. Mm, ƙwarai da gaske. Mm. Hana cikin gudanarwa ƙwarai da gaske.
Yawa, amma waɗannan shugabannin da muke magana, masu cewa masu mulki, masu riƙe da kambun komi, ɓarayi, azzalumai waɗannan da su muke magana.
Mm, mm. Mm. Mm, wanda na haka ne. Mm.
Wannan gwamnati wadda ba ta da imani, maƙaryaciya, wadda za ta iya yaudarar 'yan ƙasarta ba tare da ta ji kunya ba ta yi musu ƙarya.
Mm. Mm. Mm.
Misali Malam Abbas, kamar yadda nake magana, rashin dacewa da mulkin ko kuma jagorancin waɗannan mutanen ko su ci gaba da zama shugabannin ƙasa.
Mm. Na'am.
Misali wannan drama da suka shirya ta abin da ake cewa 'yan matan Dapchi ko difci ko wani abu da ya makamanta haka, Dapchi ɗin nan.
Eh, Dapchi, eh, Dapchi ne ko haka dai ƙwarai da gaske. Eh.
Waɗannan mutane sai raina hankalinmu.
Mm, ƙwarai da gaske.
Sannan da ban mamaki yadda za a ce ni abu har kullum abin da ke ɓata min rai a al'amarin masana a Najeriya shine mutane, musamman malaman jami'a, wanda guga da zabarin 'yan boko nan tana hannun waɗannan mutane.
Mm. Mm, mm, mm. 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 Ƙwarai da gaske.
Duk wani ɗan boko na Najeriya, waɗannan mutanen da ake kira daktoci, profesoshi, guga da zabarin hankulan waɗannan yana hannun waɗannan mutane.
Mm. Mm. Yana hannunsu ƙwarai da gaske malaman jami'o'i.
Amma ina suke? Wai me ke damun su?
Mm.
Ina 'yan jaridan Najeriya ne?
Mm.
Me ke damun su?
Yaushe za a ce shugaban ƙasa ya zo ya turo Burutai, ya zo ya duro mai 'yan Shi'a a Zaria, awa 48 ana kashe mutane, a ce wai ana zargin su da makami, a same su ba makamin nan, kuma a ci gaba da ɗaure shugabansu da matar shi da almajiran shi, a ci gaba da rusa musu wurare, har a samu wasu marasa kunya daga cikin gwamnoni su ce ma sun ma haramta wannan motsin a waɗannan.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Amma ga wata drama, ga wasu mutane, al'umma musulmi ko kuma al'umma masu hankali, saboda ba da musulmi kawai kamata mu magana, da 'yan Najeriya kawai, da dukkan mutumin da Hausa magana ta take isa yake fahimtar ta, a ce shugaban ƙasa, gwamnatin tarayya ta shirya wasu mutane su zo su sace.
Mm. Mm. Haka. Mm, ƙwarai da gaske, lallai abu ne da ya shafi masu hankali ƙwarai da. Mm.
Mu ɗauka ba gwamnatin tarayya ta sa aka sace su ba.
Mm.
Wasu mutane ɗauke da miyagun makamai suka shigo makarantar 'yan mata a wata jiha, ƙaramar hukuma, suka wanda bambancin tsakanin nisan su, kamar yadda suke cewa, tunda ni ba na san garin ba, amma kamar yadda masu bayani suke fashin baki suke magana cewa kilomita 20 ne tsakaninsu da barikin soja.
Mm. Mhm. Eh, haka ne. Eh, suke faɗi. Eh, na'am, na'am. Mm. Na'am.
A zo a yi awa 4 ana kwashe yaran mutane,
Mm. Haka.
awa 4, jami'an wai abin nan 'yan fashi da makami, mu ɗauke su haka, 'yan ta'addan Wahabiya, Izala, Boko Haram da ake kira, suna zowa su kwashe, su ɗau awa 4 suna kwashe 'ya'yan mutane daga makaranta.
Mhm. Mhm. Na'am. Mm. Na'am. Mhm. Mhm. Haka. Mhm.
Babu wani motsi ko ƙwara guda da ya fito. Ba su ɗan farko, matakin farko ɗan sanda, ko kuma mu ce ma ɗan wannan da ake ce ma civil defense, ɗan sanda, ɗan sandan mai baƙin kaya mobile, soja,
Mhm. Na'am. Haka. Na'am. Na'am.
jami'an farin kaya, CID ne na 'yan sanda, DSS ne, wane ne, duka waɗannan awa 4 a ce ba su da labari da za su zo su kawo ma waɗannan yaran ɗauki.
Mhm. Eh, haka. Dukkansu dai. Na'am. Mhm.
Mu ɗauka ba su da labari.
Haka ne ƙwarai da gaske. Lallai fa to mu ɗauka ba su da labari, haka ne.
Wannan rainin hankalin mu aje shi gefe, mu ɗauka ba su da labari.
Eh, haka. Haka ne.
Aka je aka tafi da yaran na tsawon lokaci. Ashe shugaban ƙasa bai da masu kiyaye doka da oda, bai da sojojin sama, bai da sojojin ƙasa, bai da sojojin ruwa, tunda yaran nan sun ce an bi da su ta ruwa, da suke da ƙarfi da makamin da za su bi waɗannan mutanen a cikin dajin nan su an so yaran nan.
Mhm. Mm. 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 Mhm. Ƙwarai da gaske.
Da matsi ya musu nan ba ya musu yawa, sai suka ce suna nan suna tattaunawa da waɗannan mutanen da ake kira Boko Haram.
Mhm. Da waɗannan mutane. Haka.
Wato inda wasan kwaikwayon bai tsaru ba, wanda ita fada shugaban ƙasa, kamar yadda wasu suke magana, ta shirya wasan kwaikwayon nan na sace waɗannan, ita ta sace waɗannan 'yan matan.
Mhm. Haka. Mhm. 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 Ƙwarai da gaske tabbas.
Saboda hankalinmu yana sanar mamu da cewa Buhari ya sace su, shi ya sa aka sace.
Mm. Eh. Haka. Mhm.
Shine cewa waɗannan mutanen ɗauke da miyagun bindigogi da motoci, ƙira motocin soja, fentin su fentin sojojin Najeriya ne, suka dawo bancin an daidaita, kamar yadda wani saji na soja yake badawa labari, kamar yadda shafin Sahara suka buga, suka ce wani soja ya ce miliyan
Na'am. Haka. Eh. Mm. Yake ba da labari ƙwarai da. Mm. Mm. 80 ne.
80 ne aka ba da na naira aka yi wannan yarjejeniya.
Eh. Na'am. Mm. Aka yi wannan fim ɗin.
Suka zo suka kawo waɗannan 'yan matan, yadda suka sace su, haka zo suka maido su, duk da an ce sun riƙe guda, guda kuma ta mutu. Suka zo suka maido su, suka aje su da motocinsu da bindigoginsu, suka juya suka koma inda suke.
Haka ne.
Babu sojan da ya tarbi gabansu, babu ɗan sandan da ya tarbi gabansu, babu ɗan izalan da ya tarbi gabansu, babu wani ɗan civil defense da ya tarbi gabansu.
Eh, ƙwarai da gaske. Eh. Eh, na'am. Na'am.
Waɗannan mutanen da suke da gwamnati cikin gwamnati ba su yadda da Najeriya ba, amma sun zo sun ci karensu ba babbaka, sun koma.
Eh. Na'am. Na'am.
Misali, kamar yadda na ce mu aje waccan magana, sace su a suka zo suka yi, da suka maido su, me ya hana sojojin Najeriya, idan har suna da ƙudurar da za su je Gelle su, su je Zaria su kashe mutane, su kama Sheikh Zakzaki ko da almajiran shi, me ya hana su bi waɗannan mutanen baya su yi ba ta kashi da su?
Eh, maji, eh, ƙwarai. Mm, haka ne. Mm. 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 Mm, su yi awa 48. Na'am. Mm. Na'am. Mm. Mm.
Me ya hana?
Mm, ƙwarai da gaske. Haka ne.
Amma da yake 'yan izala, ka fahimta ko, da su ake haɗa wainai abin fim ɗin, da su kuma ake ƙare shi.
Mhm, mhm. Eh. Haka.
Sun dinga fitowa yanzu suna kamfen ma Buhari na cewa ya yi rawar gani.
Mm. Mm.
Gwamnatin APC ta yi rawar gani. Mun san dalili. Al'ummar musulmi, dalili shine cewa gwamnatin APC tana so ta sake komawa zaɓe.
Mm. Ƙwarai da gaske.
Ta shirya wannan fim ɗin saboda gwamnatin Jonathan ta shirya, sai abin nan ɗinta, shi daraktan da ya shirya fim ɗin sai bai shiryu ba, sai suka samu matsala.
Mm. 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 Haka ne. Sai aka samu matsala ƙwarai da gaske.
To amma waɗannan saboda daraktocin ta Wahabiyawa ne, Izala dama suke aikin, su ne Boko Haram ko?
Mm.
Su ne Boko Haram, su ne suka zo suka sace tare da haɗin bakin sojojin Najeriya, aka je aka aje su, suka maido su, tunda yaran nan sun ce ba musu komi ba.
Mm. Ƙwarai da gaske.
Kaga wannan scenario ne kawai mutanen suka shirya.
Mm. Ƙwarai da gaske, haka ne.
Da niyan mi suna son yanzu saboda talakawa suna cin azaba cikin ƙasa.
Ina.
To yanzu bari su dawo su gaya ma mutane cewa ga ma ɗaya daga cikin an samar da tsaro. Don girman Allah, al'umma musulmi su nuna mu inda, saboda ai musulmi ne ke kariya kan Buhari.
Mm. Ƙwarai.
Mafi yawa 'yan arewa Hausawa, Hausawa su ne ke kariya kan Buhari a cikin Najeriya.
Mm. Mm. Ƙwarai da gaske. Mm.
A nuna inda tsaro ya samu a Najeriya.
Ƙwarai.
Duk abin da aka yi a gwamnatin Jonathan ake yanzu.
Mm. Mm. Ƙwarai. Sai ma abin nanki.
Waɗancan mutane suna cewa wai bama bamai, waɗancan wani yanki ne waɗannan mutane suka tsaya.
Mm. Mm. Ƙwarai.
Yanzu kisan mutane a Zamfara,
Mm. Ƙwarai da gaske.
kisan mutane a Taraba, kisan mutane a Yobe, kisan mutane a Katsina, kisan mutane a Maiduguri, bama bama na yanzu suna tashi Maiduguri.
Mm. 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 Ƙwarai da gaske.
Babu abin da ya canza illa rawar kiɗin ne ya canza, sai rawar ta canza.
Mm. Ƙwarai da gaske. Amma dai duka abu ɗaya ne.
Zubar da jini duk wanda aka yi ake wa lokacin Jonathan, babu wanda ba a yi yanzu.
Mm. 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 Ƙwarai da gaske.
Kisa na rashin hankali ake yi. Bom za a zo a tada wannan, ko za a zo a samu mutane su je su mutane na bacci, a je a dinga yanka su,
A dirar musu da kisa.
a diran musu da kisa
Na'am.
da bindiga. Sannan nau'o'in sace mutane kala-kala, kala-kala na ban mamaki.
Kala kala, na'am.
Za a zo a iske tsohuwa dattijiya shekara 85 a cikin gidanta, kawai saboda ɗanta yana da wani abu, masu jin haushin shi za su zo su sace ta su tafi su anshi kuɗi.
Mm.
Ka gaya min ƙasar da ke da tsaro.
Mm.
Kuma abun ban mamaki, Malam Abbas, ɗan ƙara mu lokaci ko da mun cinye, wato mutane su fahimci wani abu inda gwamnatin nan take makareciya wanda ta ce ta samu da tsaro.
Na'am. Mm. Haka. Mm. Mm.
Misali, duk inda tsaro yake shine cewa waɗannan mutanen da ke waɗannan ayyukan cikin sauƙi za a iya gano su.
Mm. Haka ne. A sosai, sosai harkar tsaro sosai.
Duk wanda ya san tsaro. Mutanen nan ma damar za su ɗauki waya su yi magana da ita, to ko jami'in tsaro ya san inda suke.
Mm. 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 Ƙwarai da gaske.
Sai dai in su ce man Najeriya ba su da wannan kayan aikin, to ina ka samar da tsaro?
Mm. A haka ne. Mm. Ai lallai in aka bira ka tsaro.
Ka diba bidiyo mai ƙarfin gaske da Boko Haram take saki, wanda kai da ke cikin gari baka da wannan ƙarfin intanet ɗin.
Mm. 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 Mm.
Ina suka samu wannan intanet?
Ina, ina. Mm. Ƙwarai.
Ina suka samu wannan intanet ɗin? Ya kamata mutane su hankali, su yi la'akari. Sannan waɗannan 'yan jarida ɗin da Boko Haram suke tattaunawa da su, ko mutanen da Boko Haram ke tattaunawa da su, ya aka yi suka san su?
Mm. Suka san su. Har suke zuwa su je su tattauna da su.
Suke zuwa su tattauna da su.
Mm. Haka ne.
Sannan ya ba za a iya gane area da Boko Haram take ba, a je a watsar da su ba tare da an kashe kowa ba? Amma me ya sanya suka zo suna zargin almajiran Malam Zakzaki da cewa suna da makamai, alhali sun san ba su da makaman nan?
Mm. Haka ne.
Suka zo suka diran mu Husainiya, suka ragargaza Husainiya, suka diran mu gidan malam, suka ragargaza gidan malam, suka diran mu Dambo, Daro Rahama, makabarta Malam Abbas.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Ba su ƙyale ba.
Hatta kabarbarin ba su ƙyale ba saboda tsabar rashin hankali na waɗannan mutanen.
Mm. Mm. Na'am.
Amma ga wasu mutane suna zuwa da bindigogi da motocin soja su saci 'yan mata, kuma su maido su cikin gari a biki, kuma su juya su koma ko kara ba wanda ya gita masa ya ci karkuci.
Mm. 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 Haka ne. Haka ne. Kuma har da tukuici ma aka ba su.
Hada tukwici na kuɗi, hada tukwici.
Mm. Mm.
Al'umma, ashe ba za mu yi tunani ba?
Mm. Lallai.
Ya kamata raina hankali da gwamnati ke da jami'an tsaro suke mana, mu dawo cikin taitayin mu, mu gane gwamnati ke kashe mu, mu gane faɗa ya junan mu ba shi ba ne.
Mm. Mm. Lallai ƙwarai. Mm. Haka ne. Mm. Mm.
Alayya halin, sati mai zuwa za mu ɗora, Malam Abbas.
To, to insha Allah malam.
Idan muka dawo muka tafi akan umdan maganar mu, shine magana kan abin da ya shafi Free Zakzaki.
Na'am. Na'am.
Shine cewa muna ƙara kira ga 'yan uwa saboda labarin da ke shigo mana cewa yanayi na rashin malam yana ƙara rashin lafiya, malam yana ƙara taɓarɓarewa,
Na'am. Wanda daman ko da yaushe ana yin wannan kira ɗin haka. Mm. Rashin lafiyarsa. Na'am. Mm.
yana ƙara taɓarɓarewa.
Mm.
Wannan Buharin
Mm.
Babu imani ko da
Mm. Mm.
girman ƙwayar gero a cikin zuciyar shi, baya da imani.
Mm. Ƙwarai da gaske. Mm. Na'am.
Waɗanda ke zagaye da shi ba mai imani cikinsu.
Mm. Mm.
Waɗannan mutanen idan za su samu kuɗi shirye suke, sun ma gama sai da Najeriya, amma shirye suke da kowa ya mutu in ba su ba a Najeriya.
Mm. A sosai sosai, ai sun saida ta. Mm. Haka ne, ƙwarai da gaske.
To ya kamata 'yan uwa, wannan rashin lafiyar da malam ko jiya harka islamiyya ta saki abin nan, ta fitar da sanarwa ta manema labarai kan yanayin taɓarɓarewa ta lafiya da malam yake abin nan.
Mm. Ta fitar da sanarwa. Na'am. Haka. Mm.
Kira na ga 'yan uwa, lalle lalle 'yan uwa wannan satin su nuna ma wannan mutumin shi fa in bai san Allah ba, to 'yan uwa sun san Allah kuma sun san doka.
Mm. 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 Na'am.
A kwarara cikin garin nan na Abuja, mutane su yi mu shiga Abuja shigar da ba a taɓa yi ba, saboda wallahi waɗannan mutanen rayuwar malam kawai suke nema.
Mm. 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 Na'am. Mm. Mm. Ƙwarai da gaske. A lallai ai daman tun farko abin da suka nema kenan.
Rayuwar malam suke nema.
Mm.
Kamar yadda mun sha faɗi, an sha faɗi, muna ta maimaitawa cewa sun kashe malam, Allah ne ya dawo da abin shi saboda bai yarda ba lokacin ta.
Mm. Mm. Ƙwarai da gaske.
To wannan rashin lafiyar da malam mu suke ma darba, mu suke cutarwa, mu suke cutarwa.
Mm. Mm. Haka ne. Mm. Mm.
Saboda su dama ai so suke su yi ma malam kishin mummuke ko?
Na haka ne, abin da suke so kenan ƙwarai.
Wato ka gane waɗannan mutanen suna son su yi ma malam wata illa ne, ka fahimta, a jiki wanda ko ya fito ba zai iya komi ba.
Mm. Mm. Mm.
Abin da suke so su yi mu kenan.
Mm.
To amma kira na ga 'yan uwa shine cewa mu farka, mu kalli Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm. Wa ta'ala, na'am.
Waɗannan jarabawan da muke ciki akwai fa laifuka daga wurinmu,
Mm.
akwai matsala da muke da ita da Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm.
Wannan kuma matsalai, wannan tafarika ɗin, rarrabuwa ɗin da rikici da ake haifar mana na bugun junanmu, wannan fa yana da wannan hannu wannan
Mm. Mm. Na'am. Haka ne, wanda dama ai kamar yadda muka ce makircin maƙiya da ƙulle-ƙullen su to shine gashi nan shine suke yi ƙwarai.
makircin maƙiya shine wannan, suna ta shagaltar da mu.
Na'am.
Mutane 'yan uwa, ku haɗu da kanku, ku yi kanku faɗa.
Mm. Mm.
Sannan waɗannan watannin watanni ne na ibada, Rajab, Sha'ab, na kusanci da Allah.
Mm. Ƙwarai da gaske, na neman kusanci. Mm. Ƙwarai da gaske.
Kada wani ya fito ya ce muku wai kar ku yi azumi, wai kar ku yi kaza saboda kaza. Azumi da sallah da ibada da wane ne da abubuwa ne wanda Allah zai ji tausayin mu.
Mm. Mm. Mm.
Mu kila ya dibe mu, ya kwato mana jagoran mu hannun waɗannan marasa imanin.
Mm. Ya dube mu, na'am. Mm. Ƙwarai ƙwarai da gaske. Mm.
Don haka mutane su sani duka waɗannan sallolin idan mun je, waɗanda suka samu kansu a Abuja, abin nan su rungumi Allah subhanahu wataala, su rungumi ibada, mafatihohi masu mafatihu, masu diya'u salihin, littattafan addu'a, a rungume su.
Mm. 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 Diya Usalin da littattafan addu'o'i. Mm.
Lokacin da ka dawo daga wurin muzahara, ku rungumi waɗannan abubuwan.
Mm. Mm.
Saboda mutumin da ke cikin Abuja ma misali, kaga in zai sama da kwana 10, in ma ɗan Abuja ne, kaga shi baya buƙatar ma zai yi azumin shi.
Mm. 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 Zai yi azumin shi.
Ku yi ta azumin ku, saboda wani abu ne da ke gina ɗan adam.
Mm. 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 Ƙwarai da gaske.
Kuma da shi za mu tunkari waɗannan mutanen da ƙarfin wannan azumin, shi za mu tunkari waɗannan mutanen.
Mm. Na'am. Na'am.
Kada wani jahili ya zo ya ce maka kai azumi, ba wani dalili.
Haka ne, ƙwarai da gaske.
Amma mutane su sani waɗannan mutanen ba su da imani. Don haka dole al'umma suke tsoro, kuma muna da yawa wanda za mu iya fitowa mu tsaida musu Abuja nan.
Mm. Ƙwarai da gaske.
Muna da yawa da za mu iya fitowa.
Mm.
Wallahi rayuwar malam suke nema waɗannan mutanen.
Mm.
Kisan mu muke suke so su yi mashi a inda yake, inda suke tsare shi.
Mm. Mm. Ƙwarai. Mm.
Don haka 'yan uwa, ku kau da duk wani makirci na maƙiya, ku nuna maƙiyan nan ba su isa shigo cikin ku ba.
Mm. Haka ne.
Ku nuna abin da ku fahimci abin da malam yake so ya nuna ku, ya ɗora ku.
Mm.
Ku ne masu ƙoƙarin wanda kuke ƙoƙarin ku saita al'umma.
Mm.
Yaushe ne ku za ku kasa samun tsari da junanku?
Mm.
Ku shiga Abujan nan, wanda ba samu damar shiga ba a shiga cikin garuruwa ta muzaharori.
Mm. Mm. Ƙwarai da gaske.
Ku saka mana jagoran mu, ba mu yadda ba ku sake mana malam, ba mu yadda ba ku sake mana malam.
Mm. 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 Mm.
In ba haka ba gaba ɗaya zuwa ayyukan ku sai mu hana kuma.
Mm. Ƙwarai da gaske. Komai ya tsaya cak.
Ba da makami ba da komi ba.
Mm.
Lokacin da muka cika Abuja, titunan Abuja, ba yadda za ku mota ta bi ta wuce ta je aiki.
Mm. Mm. Ƙwarai da gaske.
Duka sai mu rufe titutun.
Mm.
Muna da ƙarfin da za mu rufe wannan.
Mm.
Na yawan mutane nake nufi, ba makami ba.
Mm. Mm.
Mutane ku fahimci mu da wannan mutanen makircin da suke ƙulla mu, suna son su hana mu zaman lafiya, su raba kawo kanmu da mu mance da jagoran mu.
Mm. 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 Ƙwarai da gaske. Haka ne.
Zage-zage da dukan junanmu ba namu ba ne.
To, mm. Ba namu ba ne. Haka ne malam.
Yan uwan da ke da hali kullum muna wannan magana su dafa Su dafa da motoci, kai in ka je da mota ka ɗauki mutum huɗu, kai na biyar, ku tafi Abuja nan.
Mm. Mm.
A shiga Abuja nan a zanga-zanga Ta lumana.
Ta lumana. Kamar yadda aka saba.
A jerin gwano na lumana. Tun daga safe har dare, a hana waɗannan miyagun fita. Su sake mana jagoranmu, su sake mana jagoranmu. Ba su da dalili. Buhari, baka da dalilin da zaka riƙe mana malami.
Kwarai da gaske.
Malami, baka da dalilin da zaka riƙe mana jagoranmu. Lawal Daura, baka da dalilin da zaka riƙe mana jagoranmu. Kwamishinan 'yan sanda, sufeto janar na 'yan sanda, baka da dalili. Shi wancan Lai Muhammad ɗin makareci bai da dalilin zai fito ya mu ƙarya ya ce wai ba mu bin doka da oda, alhali gwamnatin su ba ta bin doka da oda.
Haka ne.
Da haka sakan mana malamin mu, sakan mana malamin mu. Yan uwa, ku fita, ku fita ku shiga Abuja. Wannan miyagun mutanen ba Allah suka sani ba. Da haka muna da ƙarfin da za mu iya kada gwamnati, za mu iya kada gwamnati.
Haka ne, ƙwarai da Haka ne.
Da haka mutane su fita su tsaya
Insha Allah. Haka.
a zaɓe.
Haka ne.
Mutane su fita. Magana kada gwamnati muke magana, ba wai muna magana wai cewa za mu je mu ɗauki makami ko wani abu ba.
Haka ne.
Kada gwamnati, al'umma, zanga-zanga tana cikin abin da ke jefar da gwamnati.
Kwarai da gaske. Dama al'umma, gwamnati su ne al'umma ai.
Zanga-zanga. Zanga-zanga muke nufi. Duk ƙasa nawa cikin duniya al'umma da zanga-zanga suka jefar da ita?
Kwarai da gaske.
Muna da shi a Faransa an yi, ko ba haka ba? A Ingila an yi.
Kwarai da gaske. A Ingila.
Ƙasashe ga su nan daban-daban.
Lallai.
Zanga-zanga gwamnati ta ba. Don haka ba mu yarda ba da wannan. Yan uwa, ku fita. La akalla ko mutum miliyan 5 suka shiga Abuja nan, dole za su kai mana jagoran mu.
Kwarai da gaske. Komai zai tsaya cik kuwa.
Haka da wani wanda ke da wanda zai zo su kashe, su kashe wanda za su kashe, ba su iya kashe mu duka.
Kwarai da gaske. Haka ne. To insha Allah
Yau kila in wani ya fahimci magana ta magana kare gwamnati, ga abin da muke nufi.
Haka ne, ƙwarai da
Yau magana jerin gwano da zanga-zanga a duk duniya ana kare gwamnati da wannan.
Ana yin sa ƙwarai da
Da haka ba mu yadda ba, waɗannan azzalumai ne, sun zalunce mu kuma suna ci gaba da zalunce mu. Da haka yan uwa, ku fahimta.
Haka ne. To insha Allah.
Wannan a taƙaice kenan. In Allah ya sa muna da rabai wani lokacin mun dora insha Allah.
Haka ne. To insha Allah. To yawa masu kallon mu, muna fatan dai ana ci gaba da kasancewa da mu. To saboda lokacin ya riga ya ja da yawa, ba tare da bata lokaci ba za mu tafi hutu, kuma mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu, ku biyo mu.
Suwa ne ku gaya masa dan ya gane, shi mai wauta ciki ne. Lokacin da ka yo bayanin take auta na yaƙini.